Akwai waɗansu 'yan bid'a wanda ake ce ma murji'a, su a wajensu da dukkan nau'ukansu, don nau'i ne daban-daban, dukkansu sun yi ittifaki kan cewa wai aiki baya shiga cikin me? Baya shiga cikin imani. To wannan mugunyar aƙida ta murji'a tana nan makale a cikin musulmai da dama a yau. Wane ka tashi kai sallah, sai ce imani a zuciya yake. Wane kai sallar jami'i, sai ce imani a zuciya yake. Wane ka daina aske gemu, sai ce ai ba gemu kaɗai ba ne imani, ba shi kaɗai ba ne addini, imani yana nan. Mun fahimta? Wane bari shan taba, sai ce a to shan taba inda shi kaɗai ne ma Allah zai kawo mutum da shi, da mutum ma al'amarin mai sauƙi ne, ai ba rashin shan taba kaɗai ba ne imani. Mun fahimta? Wance saka hijabi, bari yawo tsirara, sai ta ce ai ba sai ka rufe jiki ba, shi jin tsoron Allah nan yake. To dan girman Allah, kahirci da minahici ina suke? Su ma a cikin zuciya suke. Mun fahimta? Amma mi ke tabbatar mana da cewa kai mai imani ne da gaske? Shine imanin zai bayyana, dan yana da alamomi. Kamar yadda kahirci zai yana bayyana ga mutum, yana da alamomi, kamar yadda minahici ma yana da nashi mai alamomin da suke bayyana. Idan ka ɗauki ruwa ka sa cikin kofi wanda yake ruwa ne masu sanyi, kai da kaga kofin ba sai an ce ma wannan ruwan sanyi ba ne, za ga bayan shi yayi mai, yayi raba, yayi zufa. To haka mai imani na gaske yake, ya yadda a zuciyar shi, yana furta da harshe, yana aikata a aikace, zaka ga alamomin imanin na zahiri ga suna a bayyane. Amma sharri ne mutum ya ce maka bai aiki, sai ya ce maka imani yana cikin zuciya. In aka yi rashin sa'a ya ɗan yi karatu, har hadisi zai ja ma, ya ce manzo Allah ya ce attaqwa hahuna, jin tsoron Allah nan yake. Kaga wannan maganar annabi ba yana nuna yin tsoron Allah cikin zuciya kadai yake ba, banda aiki. Aljanna fa ba kamar yadda mutane ke cewa wai aljanna ta mai rabo ce. Ha? Aljanna wanda ya aiki Allah yake ba aljanna. Wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'maluna. Wannan shine gidan aljannan da aka ba ku gadon shi, kuka ci shi gado. Allah ya ce dan dalilin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Aikinka shine sabab, aikinka bai iya sayan aljanna, amma shine dalilin da ke sa Allah ya baka gidan aljanna. Ka yi imani, innal ladhina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani, Allah ya ce suka aikata aiki na gari, kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ya ce zai ba su gidan aljannar firdaus. Innal ladhi illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaika hum khairul bariya. Zaka Allah yana hada imani da aiki cikin Qur'ani. Wannan ke nuna me? Da imani da aiki ababe ne wanda suke ne imanin aikin yana cikin imanin a tare suke. Amma mutum ba zai zauna ba yaki aiki, yana ta fasikancin shi, yana fajircin shi, ya dangwala hannu ya ce aljanna ta mai rabo ce. Ka yi aikin ma aikin ka bai kai ya sai aljanna ba, rahama ce Allah yake maka ya baka. Manzo Allah ya ga a cikin hadisin da Imam Muslim yake rawaitowa, yake cewa kusan da cewa babu wani mutum daga cikin ku wanda aikin shi zai saka shi aljanna. Suka ce walau anta ya rasulullah, hada kai manzo Allah? Ya ce walau ana, hadda ni mana, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu. Yace sai dai Allah ya lulluɓe shi da rahamar shi. Mun fahimci wannan? Da haka wannan aqidar mai cewa mutum ya zaman shi bai aiki ya ce imani yana cikin zuciya, wannan bid'a ce, aqida ce ta murji'a wadda ta saba ma aqidar Ahlus sunnati wal jama'a.